Jamhuriyar Nijar ce ta fi ko'ina yawan mace-mace da suka shafi ta'addanci a duniya a shekarar 2024, inda suka ƙaru da kaso 94 cikin 100 zuwa mutane 930. Waɗannan alƙaluma da suka fito daga rahoton Global Terrorism Index sun ce hakan ya juyar da ci gaban da aka gani a Nijar a shekara ta 2022, lokacin da ƙasar ta samu ci gaba mafi girma na biyu a duniya wajen raguwar illar ta'addanci. Najeriya ta zakuɗa daga na takwas ta koma na shida a cikin ƙididdigar yawaitar ayyukan ta'addanci ta duniya ta shekara ta 2025, kamar yadda jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya ta rawaito. Jaridar ta ambato Najeriya cewa ta wannan mataki na shida da ta koma tana da maki 7.6. A shekarun 2023 da 2024 dai, Najeriya na a mataki na takwas a yawaitar ayyukan ta'addanci. Rahoton ya nuna cewa an samu yawaitar mace-mace kimanin 565 da suka danganci ta'addanci a Najeriya a shekara ta 2024, wanda ya bayyana karuwar mace-macen a cikin shekarun da suka gabata. Haka kuma, adadin ƙasashen da hare-haren ta'addanci ya shafa ya ƙaru da aƙalla 58 zuwa 66, wanda shine mafi yawa tun daga shekara ta 2018. A cewar rahoton shekarar 2025 da aka fitar a ranar 5 ga watan Maris 2025 ɗin, ƙasar Burkina Faso ce ta ɗaya a jerin sunayen ƙasashen da ayyukan ta'addanci suka yawaita da maki 8.5, sai ƙasar Pakistan ta biyu mai maki 8.3. Kazalika a cikin rahoton akwai ƙasar Siriya ta uku da ita ma take da maki 8.0, sai ƙasar Mali ta huɗu da ke da maki 7.9, da Jamhuriyar Nijar ta biyar mai maki 7.7. Wannan ya nuna cewa Najeriya da Nijar na tafiya kan kankan, wato 5 and 6, kamar yadda rahoton ke nunawa. Ƙasar Somaliya ce ta bakwai da maki 7.6, sai Isra'ila ta takwas da maki 7.4. Ƙasar Afghanistan na biye masu baya da take ta tara da maki 7.2, sai ƙasar Kamaru ta 10 da maki 6.9, sai Myanmar ta 11 da maki 6.9, da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta 12 da maki 6.7. Bugu da ƙari, rahoton ya ambato ƙasar Iraki a matsayin ta 13 da maki 6.5, sai Indiya ta 14 da maki 6.4, akwai Colombia da ke bi masu ta 15 da maki 6.3, da kuma Rasha ta 16 da maki 6.2. Yankin Sahel ya zama cibiyar ta'addanci ta duniya, inda aka samu kaso 51 na mutuwa ta dalilin ta'addanci a shekarar 2024, ya kusan ninkawa sau 10 idan aka kwatanta da shekarar 2019. Jimillar mutuwar da ta danganci rikici a yankin ta zarce 25,000 a karan farko tun lokacin da aka kirkiro wannan ƙididdigar, tare da 3,885 daga cikinsu sun faru ne sakamakon ta'addanci. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.